Labarin soyayyar da tafi ƙaddara. A cikin wani ƙauye mai ni'ima da kuma arzikin noma, wata ƙaramar matashiya mai suna Amira ta tashi cikin kulawar mahaifinta. Tun tana ƙarama ta kasance mai matuƙar kima da kuma tarbiyya, har mutane suke yaba halayyarta. A cikin wani ƙauyen kuwa akwai wani matashi mai suna Faruk, wanda ya tashi cikin ƙwazon noma da kiwo. Kamar kuwa ƙaddara ta riga ta tsara rayuwarsu. Soyayya ta fara shiga tsakaninsu tun suna ƙanana. Yayin da lokaci yake ja, Amira da kuma Faruk sun girma, soyayyarsu kuma ta ci gaba da ƙarfafa. Duk kuwa da cewa Amira 'yar gidan sarauta ce, amma ba ta taɓa jin wani bambanci a tsakaninsu ba. Ita da Faruk sun kasance kamar ruhi da jiki, suna son yin aure da zarar sun isa. Sai dai rayuwa ba ta da tabbas. Mahaifin Amira, wato Sarki Musa, ya ƙi amincewa da soyayyarsu. Ya ce ba zai taɓa yarda ba 'yarsa ta auri mai noma ba. Domin kuwa Amira tana da matuƙar daraja a idon al'umma. Wannan abu ya matuƙar girgiza Amira, amma soyayyarta da Faruk ba za ta taɓa bari ta tafi a banza ba. A ƙoƙarin da mahaifinta yake na ganin ya raba ta da Faruk, ya nemar mata wani attajirin mai kuɗi mai suna Alhaji Bala, wanda yake da tarin dukiya mai yawa. Mahaifinta ya tsara yadda za a yi aurenta da ita da Alhaji Bala ba tare da ta sani ba. Lokacin da Amira kuwa ta gano haka da mahaifinta yake mata, ta shiga firgici matuƙa gaya. Faruk kuwa bayan jin labarin auren Amira da kuma Alhaji Bala, ya shiga cikin damuwa sosai da sosai. Faruk bai san ya zai yi ba domin yana jin cewa an raba shi da zuciyarsa. Amma Faruk ya ƙudirce wani abu a cikin zuciyarsa na ganin cewa auren ba zai taɓa yiwuwa ba. Amira ta gano yadda za ta ceci soyayyarta ta hanyar guduwa daga cikin masarauta. A cikin wata rana a kuma wani dare mai duhu, Amira ta samu ta silale daga cikin gidan masarauta tare da taimakon wata tsohuwa wadda take tausaya mata. Ta fice daga ƙasar mahaifinta domin ta je neman Faruk. Amma kuwa ba ta san cewa wannan guduwa tata Faruk zai fuskanci ƙalubale mai yawa a rayuwarsa ba. Yayin da Amira take gudu, wasu 'yan fashi suka tare ta a cikin daji. Sun yi niyyar yin aika-aika da ita, amma wani babban sa'a da ta yi, Faruk ya samu labari kuma har ya je ya ceto ta ya dawo da ita. Sun haɗu cikin mawuyacin hali, kuma sai sun nemi mafita ga wannan rikicin. Bayan sun sami mafaka na ɗan wani lokaci, sun fahimci cewa ba za su iya tserewa daga ƙaddarar da ta same su ba. Dole su koma su fuskanci iyayensu da kuma al'umma. Sun koma ƙauye don su bayyana soyayyarsu. Sarki Musa bayan ganin ƙoƙarin da Amira da kuma Faruk suka yi, ya fahimci cewa soyayyarsu ta fi ƙaddara. Duk da cewa Sarki Musa yana da tsayayyen ra'ayi, sai da ya yarda da buƙatunsu. Sarki Musa ya haɗa babban taro, sannan kuma su ya ba su damar aure. Kuma duka 'yan ƙauyen suka shaida soyayyar da ta fi ƙaddara. Bayan aure, Amira da Faruk sun zauna a cikin farin ciki, sun gina rayuwarsu tare, kuma labarinsu ya zama abin misali a cikin al'umma. Sun nuna cewa soyayyar gaskiya tana da matuƙar ƙarfi fiye da duk wani shinge da ake tunani. Kuma daga nan soyayyarsu ta zama abin kwatance da kuma abin misali a cikin al'ummar ƙauyen na har abada. Bayan sun yi aure, Sarki Musa ya kira Faruk har gida ya ce mai, ka zaɓi abin da kake so, me kake so, mulki kake so in baka ko kuma jari kake so in baka na noman da kake yi? Faruk ya kada baki ya ce, Sarki, na gode da wannan nuna kulawa da kai a gare ni, amma na fi so a bar ni da nomata saboda ita na taso na gani ana yi a cikin gidanmu, ita kuma babana ya yi, ita kakana ya yi. Sarki Musa ya ce da shi, to ba zan tursasa ka ba akan sai ka anshi mulki, saboda shi mulki gaskiya in ba ka kai zuciyarka nesa ba, ba za ka iya shi ba. Ta ɓangaren Faruk kuwa, Faruk ya ce gaskiya dai saboda mulki bai dace da kamata ba, saboda ni mutum ne mai matuƙar saurin fusata. Sarki Musa ya ce da shi, gaskiya dai gwara a barka akan abin da kake so, domin in dai aka tursasa ka akan abin da baka so, ba za ka taɓa yin abin da mutane suke so ba. Nan ne fa aka ba Faruk dukiya ta noma da arzikin duka garin, wanda aka ba shi baitulmali, aka ba shi shugaban baitulmali na ƙasar da kuma mai kula da duk wata noma da ake a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Nan fa Amira da Faruk suka kasance a cikin farin ciki na har abada. To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labari namu.
Ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, sannan ku danna mana like, ku yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo muku.